Wike ya musanta zargin shirin rusa masallacin ƙasa da ke Abuja. An maido da wutar lantarki a babban birnin Gini Bissau. EFCC ta ce badakalar kwangila ta janyo wa Najeriya asarar tiriliyan 2.9 cikin shekaru 3. Rahotanni sun ce an kashe mace ta farko a ofishin kula da harkokin siyasa na Hamas. Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yada muku a kowane lokaci. Masu kallo da sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da rana. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Ministan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja Nyesom Wike ya ƙaryata labarin da ke cewa yana shirin rushe wani sashe na babban masallacin ƙasa da ke Abuja. A maimakon haka, ministan ya ce ya ba wa shugaban hukumar raya babban birnin ƙasar FCDA, Injiniya Shehu Ahmed, sa'o'i 24 ya yi masa jawabi akan ainihin matsayin gwamnati kan rushe wani ɓangaren masallacin. Haka kuma ministan na buƙatar bayani kan shirin biyan diyya saboda wani shirin faɗaɗa titin, wanda zai shafi wani ɓangare na babban masallacin na birnin tarayya Abuja. Tun dai bayan hawansa a matsayin ministan na babban birnin tarayyar ƙasa Abuja, Nyesom Wike ke ƙoƙarin gyare-gyaren birnin, ciki kuwa har da dakatar da shugabanni waɗansu ma'aikatu daga aiki. Kamfanin Karpowership na Turkiyya ya maido da wutar lantarki a babban birnin ƙasar Gini Bissau bayan ya dakatar da samar da wutar na kusan kwanaki 2. Kamfanin ya katse wutar lantarki ga Bissau da safiyar ranar Talata saboda rashin biyan kuɗi da ake bin su na aƙalla dala miliyan 15, lamarin da ya jefa birnin cikin duhu. Mai magana da yawun kamfanin Karpowership ya shaidawa BBC cewa kamfanin ya samu damar komawa aiki bayan gwamnati ta biya. Kakakin ya kuma yi godiya ga ƙoƙarin gwamnati na warware kuɗaɗen da ake bin su, wanda ya ba su damar sake fara aiki cikin sauri da kuma ci gaba da samarwa mutanen Gini Bissau wutar lantarki. Ministan makamashi Issoufou Balde ya ce an biya dala miliyan 6 daga cikin dala miliyan 15. Sabon shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya EFCC Ola Olukoyede ya ce ƙasar ta yi asarar naira tiriliyan 2.9 ta hanyar rashin gaskiya a harkokin kwangiloli da zamba wajen sayan kayayyakin gwamnati a tsakanin shekarar 2018 zuwa 2020. Jaridar Vanguard ta ruwaito cewa Olukoyede ya bayyana hakan ne a lokacin da yake amsa tambayoyi daga sanatoci a yayin tantance shi domin tabbatar da shi a matsayin sabon shugaban hukumar EFCC a ranar Laraba. Ya ce adadin kuɗin ya isa a biya kuɗin gina tituna na aƙalla kilomita 1,000 da gina manyan makarantu kusan 200 da kuma ilmantar da yara kusan 6,000 daga matakin firamare har zuwa jami'a akan naira miliyan 16 ga kowane yaro. Da yake ƙarin haske game da hurumin binciken hukumar, Olukoyede da Majalisar Dattawan ta tabbatar da shi bayan tantancewar, ya bayyana cewa a matsayinsa na shugaban EFCC yana da 'yancin gudanar da bincike akan kowa. Ya kuma yi alkawarin rashin saɓa ƙa'ida a gudanar da aikinsa, yayin da ya sha alwashin yin aiki da al'ummar Najeriya tare da tabbatar da gaskiya da kuma ɗaukar matakan kariya don rage ƙararrakin da aka daɗe ana yi.
Kafofin yaɗa labaran Falasɗinawa na cewa an kashe mace ta farko kuma ɗaya tilo a ofishin kula da harkokin siyasa na Hamas a wani harin da aka kai ta sama. Ofishin kula da harkokin siyasar ita ce hukuma mafi girma wajen shawara kan lamuran ƙungiyar. Jamila Alshanti, matar wanda ya kafa ƙungiyar Hamas Abdul Aziz Al-Rantisi, ita ce ta kafa ƙungiyar mata a Hamas, kuma ta zama mace ta farko da aka zaɓa a ofishin kula da harkokin siyasa a shekarar 2021. Babu cikakken bayani kan inda aka kai harin ta sama a cikin rahotannin. To duka-duka labaran kenan. A madadin jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV. Ashir Lol na goma ruwan ɓaure da na shirya na karanto nake cewa da ku mone lafiya.